Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mutumin da ya rasa raka'o'in biyun farko na sallar isha ko magariba, idan ya tashi cika sallah, zai kawo karatunsa a bayyane ne ko a sirrance? Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani, amin. Allah ya saka da alheri, na gode da wannan addu'a mai daraja. A ƙa'ida yanzu a sallah, ni ne zan yi sallan magariba, raka uku take, nawa take da shi? Uku. Idan a raka'ar farko na yi Fatiha ban yi sura ba, raka'a na biyu na yi Fatiha ban yi sura ba, na raka'a na uku na yi Fatiha ban yi sura ba, shin sallar ta yi ko kuma akwai kabli a kaina? Na'am. In ka yi, me dalilin hujjan yinta? Me dalili? Sai ka kawo hujja. Dan uwa ya ce Fatiha ne wajibi. Gaskiyar magana, Allah ya ji kan magabatanmu malaman fiqihu, akwai wanda suke ga in ka bar sura zaka iya yin qabli, amma abin da ya tabbata a sunna, ya halatta a raka'ar farko da ta biyu da ta uku duka kai Fatiha. In kai sallar, sallar ta yi, babu qabli babu ba'adi, saboda akwai jawazul iqtisar alal Fatiha. In ka duba cikin sifar da salatin Nabi, ai Mu'azu bin Jabal radiyallahu anhu da ya tsawaita sallah, wani matashi da ya koma gefe da ya sallah sa Fatiha kadai, da ya gaya manzon Allah, bai ce yayi kuskure ba, kuma bai ce akwai kabli a kansa ba. Da wannan malamai suka ce karanta Fatiha in ka bari ita ce babu sallah. Mun yi magana akan darajar Fatiha, amma ƙara sura wannan ko ba a ƙara ba sallar ta yi. Na ɗaya kenan. Na biyu, mutum sallar da muka saba, sai siffa ta biyu shine raka'o'i biyun farko ayi Fatiha da sura, raka'a ta ƙarshe a magariba ayi Fatiha babu sura. To wannan siffar ta yi, raka'o'in farko ayi Fatiha, Fatiha, sai a ƙara sura, sura, raka'a ta ƙarshe sai ayi Fatiha, ko kuma in isha ne raka'o'in biyu ƙarshe ayi Fatiha. Wannan siffa ta biyu ta dace da sunna, akwai hadisi a Bukhari. Sai siffa ta uku, raka'o'in farko guda biyu ayi Fatiha, kuma kowace raka'a sai a ƙara sura biyu a kai. Misali, raka'ar farko sai kai Fatiha, sai kai Alam Tara Kaifa, sai kai Li'ila fi Quraish. Raka'a ta biyu sai kai Fatiha, misali sai kai Ara'aita alladhi yukadhibu bid-din, sai kai Qul ya ayyuhal kafirun. Raka'a ta uku sai kai Fatiha, sai kai Qul huwallahu. Raka'a ta huɗu sai kai Fatiha, sai kai Qul a'udhu birabbil falaq. Idan kai sallar nan ya dace da sunna, don manzon Allah yana yin wannan. So duka waɗannan fuskoki guda uku hadisai sun tabbata a cikin Bukhari da Muslim cewa ya halatta ayi, kuma aka yi sallar, sallar ta yi. So tambayar shi ne, mutum ya zo sallah, a sallar misali, bari mu ba da misali sallar isha kamar yadda tambayar ta nuna, ko magariba, mu ce isha, sai ya samu raka'a biyu na farko, da ya tashi cikawa zai bayyana karatu ko zai ɓoye? A ƙa'ida zai ɓoye karatu ne. Abin da ka samu a sallah, farkon sallah ɗin, liman na yin sallama, to sai ka kaddara sallar kaman kai kaɗai kake yanzu, kana da raka'a biyu, ya za ka kammala ta? Duka saɓani, shin sallah ana rama abin da aka rasa ne ko kuma ana cika ta? Saboda hadisi a Bukhari ya tabbatar da cewa ana cikawa ne, maza adraktum fasallu wa ma fatakum fa atimmu. Kalmar fa'atimmu, ku cika, ita ce riwayar da ma Imamu Malik rahimahullah kawo ko cikin Muwatta Malik. Bai kawo riwayar faqdu ba, don kalmar fa'atimmu, cewa cika sallah ake, ita tafi tabbata a sunna, cewa sallah cika ta ake yi. So da haka misali liman yayi sallama, da ka tashi zaka yayi raka'a biyu a isha, kai ka samu biyu sai ya sallama, biyunka na ƙarshe da zaka cika, to kawai sai kai Fatiha kuma a ɓoye. Idan kuma ka ƙara sura kayi laifi? Baka yi ba, saboda ai akwai siffa da muka kira a baya na cewa ya halatta a raka'o'in biyun ƙarshe a ƙara sura a kansu. So kenan ya zama wannan siffar kai, amma in kai Fatiha kaɗai kuma ka ɓoye yayi, saboda raka'o'in farko da ka samu da liman su ne farkon sallar ka. Ba cewa aka yi ka yi reverse ka koma baya ba, a'a, gaba za ka ci gaba, ba maganar reverse a sallah. In ka ce za ka koma ka yi wanda ka rasa, to ya zama reverse ake. To cewa kai fa'atin mu, je ka gaba ka cika. To abin da yake ƙarshen raka'o'i biyu na liman guda biyu da ka samu shine ƙarshen nasa, kai kuma shine farkon naka. So da ka raka'o'in liman na ƙarshe guda biyu, kai kuma su ne me raka'o'inka biyu na farko, saboda hadisin maza adraktum fasallu wa ma fatakum fa'atimmu. In muka duba al-Majmu' na Imam an-Nawawi rahimahullah, juz'i na 4, shafi na 117, ya ce abin da mafiya yawan magabata suka tafi akai shine sallah cikawa ake, ba ramawa ake yi ba.
Don haka daga ciki ya kawo maganar cewa Sa'id ibn Musayyib rahimahullah ya ce zaka cika ne, ba zaka koma da baya ka rama ba. Ya kawo maganar Al-Hasan ibn Abi Al-Hasan Al-Basri rahmatullahi alai cewa cika sallah ake ba rama ake ba. Ya kawo maganar Al-Ata ibn Abi Rabah rahmatullahi alai cewa sallah ana cikawa ne ba ramawa ba. Ya kawo maganar Umar bin Abdul Aziz rahmatullahi alai cewa sallah cikawa ake ba rama aka yake ba. Haka akwai maganar Muhammad bin Muslim bin Ubaidullah bin Abdullah bin Shihab az-Zuhri rahmatullahi alai cewa ana cikawa ba ramawa ake ba. Haka akwai maganar Imam al-Auza'i, Abdurrahman al-Auza'i rahmatullahi alai. Duka waɗannan sun karantar da cewa ana cika sallah ne ba ana rama abin da ya kubuce ba. Haka kuma Ibn al-Munzir rahimahullahu ta'ala ya ce wannan ita ce fahimtar da Sayyidina Umar yake karantarwa, ita ce Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu yake karantarwa, kuma ita ce Abu Darda ya karantar. Duk waɗannan sun yi tarayya akan cika sallah ake. Don haka misali, ka zo ka samu sallar magariba raka'a ɗaya, liman yayi biyu. Da ka samu afuwan, da ka samu, na'am, raka'a biyu ka samu da liman, baka samu ɗaya ba, shine ka rasa raka'ar farko. Yana sallama, "Assalamu alaikum warahmatullahi, assalamu alaikum warahmatullahi," saura raka'a ɗaya akan ka. To kana miƙewa, aikin da ke gaban ka gaba za ka yi, ba za ka yi reverse ba. Gaban nan da za ka yi shine sai ka tuna yanzu ni kadai ina sallah na yi raka'a biyu, yayi zan cika ta uku? Ta uku ana buƙatar mafi kankanta na yi suratul Fatiha kuma a ɓoye a sallar magariba. Sai ka yi Fatiha kawai a ɓoye, sai ka yi ruku'i, sai ka miƙo, sai ka kammala sallar ka. Wannan shine ka'ida. Idan kuma raka'a na isha ne, misali ka zo ka samu raka'a biyu da liman, biyun da ka samu a ɓoye ne, shi su ne raka'o'in ƙarshe na sallah, kai kuma shine farkon sallarka. So yana idar da sallah, fa'atimmu, me za ka yi? Cika da sallah. Kana miƙewa, kowace raka'a sai ka yi Fatiha a ɓoye, ka kammala. Ala ayi halin, abin da kai kake fahimta shine ai raka'o'i biyun da ka samu da liman ya ɓoye karatu, kana zaton Fatiha kaɗai yayi, kuma in ka cika ta biyu duka Fatiha, ya za a yi sallah babu sura? To sai mu ce maka ga wancan hadisin Bukhari na Mu'azu bin Jabal, ai su Fatiha kadai aka yi a sallar gaba ɗaya kuma ta yi. Saboda abin da ke rudar da mutane, ai raka'o'i biyun ƙarshen da na samu Fatiha ne only, to yanzu ai sai na ƙara sura. A'a, idan duka su sallar ma Fatiha aka yi, ta yi a sunna. Wannan akwai hadisi a Bukhari, Fatiha kadai shine wajibi, la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, faqra'u ma tayassara min alquran. Ma tayassara nan kuma shine Fatiha, dole sai ka yi shi. Saboda wannan shine abin da malamai, Allah ya musu rahama, suka tafi akai. Kuma baya ga nan suka ce ko da riwayar madha adraktum fasallu wa ma fatakum faqdu da aka kawo, to ko da faqdu ne, kalmar faqdu a Larabci na ɗaukan fa'atimmu, ba kai making up din ba ne, kai complete ne yana ɗauka. Ka duba cikin Qur'ani da Allah ya kawo magana aikin haji a Suratul Baqara aya ta 200, sai ce fa idza qadaytum manasikakum. Da aka ce in kun kammala aikin haji, koma baya za ka yi ko gaba za ka kammala? Ai kana gangarowa a Arfa ka zo Muzdalifa ka kwana, ai gaba kake ba baya ba. So kaga sai aiki da kalmar fa idza qadaytum kuma iya nufin ayi completing ne, ba ayi making up wani aiki ba. So da hatta ma'anar faqdu din ma fa'atin mu yana dacewa da haka. Kuma an yi tambayar nan zuwa ga Lajnatu Da'ima lil Buhuth Ilmiyya akan menene matsayin sallah, shin za a rama ne ko za a cika? A mujalladi na 7 shafi na 322 suka ce cika sallah ake ba ramawa ba. So magana mafi inganci, sallah kullum idan liman ya sallama an ka miƙe, sai ka yi assuming ni kaɗai nake sallah yanzu a gabar nan, yaya zan ci gaba? Ko gaba za ka ci gaba, karka ce za ka dawo da baya karama, gaba ake kammalawa. Wallahu ta'ala a'lam.